Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shirinsa na ƙwace iko da yankin Falasɗinawa baki ɗaya. Shugaba Zelensky ya ce a shirye yake tattauna da Vladimir Putin domin kawo ƙarshen yaƙin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar sojan ƙasar da ta yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar tsaron ƙasar.
Muna ganin azamar da su hafsoshin tsaron suka sa da kuma su shugabannin kawo tsaro a ƙasa, ko mun ga tsare-tsare kala-kala wanda muke ganin da yardar Ubangiji aikin nan zai yiwu.
To muna tafe da ƙarin bayani. A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, bisa ga dukkan alamu fagen siyasar jihar na ci gaba da ɗaukar ɗumi.
Shekaru aru aru akwai abin da wanda ya iya mishi 1 bisa 50 ɗin abin da Malam Nasiru ya mishi? In akwai, shi kenan, bismillah.
Saboda haka waɗannan al'umman ƙwarai su za su yanke hukunci, kuma sun san wanda ya rusa musu gidaje, sun san wanda ya takura musu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirinka. Shugaba Donald Trump ya bayyana sauyi mafi girma game da manufofin Amurka kan yankin Gabas ta Tsakiya cikin gwamman shekaru. Ya ce Amurka na shirin karɓe iko da zirin Gaza tare da rarraba Falasɗinawa zuwa wasu ƙasashe a yankin. Trump ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a fadar White House tare da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous
Ya ce za mu mallake ta kuma ya kasance muke da alhakin lalata duk wasu bama-bamai da aka dasa da sauran makaman da ke wurin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi maraba da tsare-tsaren na Trump da ya ce zai kawo sauyi ga tarihin yankin. Saudiya ta mayar da martani cikin gaggawa kan ƙudurin Trump ɗin na shirin ƙwace iko da zirin Gaza, inda ta yi watsi da duk wani yunƙuri na raba Falasɗinawa da ƙasar su. Saudiyar ta ce ba za ta ƙulla wata alaƙa da Isra'ila ba har sai an samar da ƙasar Falasɗinu. Mai magana da yawun Hamas ya bayyana matakin da shirin haifar da hargitsi da rashin kwanciyar hankali a yankin. Ƙasashen Masar suma da Jordan sun bayyana rashin amincewarsu da yunkurin na Trump na tsugunar da Falasɗinawa a ƙasashensu. Da yake jawabi a wajen taron manema labaran, Mr. Trump ya ce bai cimma matsaya ba kan wato mamayar da Isra'ila ta yi wa gaɓar yamma da kogin Jordan. Sai dai ya ce yana tunanin amincewa da ƙudurin Isra'ila na mallakar yankin, kuma zai sanar da matsayarsa kan hakan cikin makonni 4 masu zuwa.
I mentioned again tonight our three goals, and the third goal is to make
Netanyahu kenan yake cewa ina sake nanata muradunmu guda uku a yau, wanda na ukun shine tabbatar da cewa Gaza ba za ta sake zama barazana ga Isra'ila ba. Har yanzu dai babu wani martani daga hukumar Falasɗinawa da ke iko da yankin na gabar yamma da kogin Jordan. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ma'aikatar gidan waya ta Amurka ta sanar da dakatar da jigilar kayayyaki daga China na wato na wucin gadi. Ma'aikatar ta ce ba za ta sake karɓar saƙon ba har sai zuwa wani lokaci da bata bayyana ba. Duk da ba su bayyana dalilin ɗaukar matakin ba, amma ana ganin hakan baya rasa nasaba da matakin da Trump ya ɗauka na ƙaƙaba haraji kan kayan da ake shigarwa da su Amurka daga Canar. Shugaban Ukraine ya ce duk wata tattaunawa da za a yi kan makomar ƙasar shi dole ne a sanya ƙasashen yamma da Amurka da Rasha da kuma Ukraine ɗin. A cikin wata tattaunawa da ya da manema labarai, Vladimir Zelensky ya ce a shirye yake ya tattauna kai tsaye da shugaba Vladimir Putin idan har hakan zai kawo ƙarshen yaƙin da suka kwashe kusan shekaru 3 suna gwabzawa. Sai dai shugaba Zelensky ya sake nanata buƙatar sa ta ƙarin makamai domin ci gaba da samun nasara kan Rashar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sauyi mafi girma a tarihin manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya, inda ya ce Amurkar na da niyyar karɓe iko da zirin Gaza, sannan ya rarraba Falasɗinawa zuwa waɗansu ƙasashe a Gabas ta Tsakiya. Ya bayyana haka ne a fadar White House lokacin da yake jawabi ga manema labarai tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ga rahoton da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya haɗa mana.
Donald Trump ya firgita Falasɗinawa kan shawarwarinsa game da makomar zirin Gaza, saboda a cewarsa Amurka za ta ƙwace iko da zirin tare da sauya fasalinsa.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
Ya ce Amurka za ta karɓi ikon zirin Gaza kuma za mu yi aiki a kan haka. Za mu mallaki zirin kuma mu ɗauki alhakin kwance nakiyoyin da aka dasa sannan kuma mu gyara wuraren da aka lalata. Nan da nan dai, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna jin daɗinsa game da kalaman na Mr. Trump, inda ya ce hakan zai canza tarihi. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba, Saudiya ta yi watsi da shawarar Trump ɗin game da Gaza, inda masarautar ta ce ba za ta kulla hulɗar diflomasiyya da Isra'ila ba har sai an kafa ƙasar Falasɗinawa.
Aiki a yau.
Shugaban Amurkar kuma ya bayyana abin da yake tunani game da makomar gaɓar yamma da kogin Jordan, inda ya ce yana tunanin nuna goyon bayansa ga shirin Isra'ila na ƙwace iko da gaɓar yamma ɗin.
Jari a kasuwannin duniya dai ta yi ƙasa tun bayan da Trump ɗin ya sanar da matakin sanya haraji, amma bayan sanar da dakatar da ƙudurin, darajar hannayen jarin ta farfaɗo. Wani tsohon ministan harkokin kasuwanci na
Netanyahu dai shine shugaban wata ƙasa na farko da ya kai ziyara fadar White House tunda Trump ɗin ya koma kan karagar mulki a karo na biyu.
To a gaida editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar sojan ƙasar da ta yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar 'yan fashin daji da sauran matsalolin tsaro nan da ƙarshen wannan shekarar ta 2025. Ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kai farmaki ba ƙaƙƙauta ba kan 'yan fashin dajin da sauran miyagun mutane da suka addabi jama'a a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ba tun wannan lokaci ba, kullum shugaban ƙasa yana cewa yaushe matsalar tsaro za ta ƙare, yaushe za ta ƙare, saboda lokaci ya yi ta ƙare ɗin. Wani zama da muka yi da shi da shugabannin hafsoshin tsaron an tattauna sosai, kuma shi shugaban ƙasa ya ce to su gaya masa yaushe wannan abin zai ƙare, kuma suka ce da yardar Ubangiji zuwa ƙarshen shekara ko bai ƙare kaf gaba ɗaya ba, to za a ga sauƙin da kowa zai gani kuma ya ji daɗi. To wannan ya sa aka miƙe tsaye, aka zare dantse da su hafsoshin sojojin da shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro da mu ministocin, aka dage fafur kaga ana wayannan ayyukan da ake yanzu na fatattakar 'yan ta'addan nan.
Gwamnatocin baya sun yi ta samu irin wannan matsala ta tsaro wa'adi. Wani ƙwarin gwiwa kuke da na cewa za a iya kawo ƙarshen wannan matsala a ƙarshen wannan shekara?
To gaba yadda dai muka ga su hafsoshin sojojin da shugabannin tsaro da shi mai ba shugaban ƙasa shawara jan tsaro da mu aka ɗauki abin, an ɗauke shi gagarumi, kuma gwargwadon iko duk buƙatun da ake nema na yin wannan aikin aka kawo shugaban ƙasa yana badawa. Saboda haka muna ganin azamar da su hafsoshin tsaron suka sa da kuma su shugabannin kawo tsaro a ƙasa, mun ga azama mai kyau ko mun ga tsare-tsare kala-kala wanda muke ganin da yardar Ubangiji aikin nan zai yiwu kuma za a samu sauƙin nan Allah ya yarda.
Minista, bayan hare-haren da sojoji suka kai a kwanan baya a maɓoyar kasurgumin ɗan fashin nan Bello Turji a jihar Zamfara, an samu rahotannin sun kashe manyan kwamandojinsa, wasu ma na cewa har da ɗansa. To daga baya sai kuma ake samun wasu bayanai da ke cewa shi ma an kama shi. Menene gwamnati ko kuma kai a zama ministan tsaro ka sani game da ko an kama shi ko ba a kama shi ba?
Eh, abin da muka sani ba a kama shi ba, yana guje-guje, amma ana dab da cin masa insha Allah.
Ministan tsaron Najeriya kenan Muhammad Badaru Abubakar. To har yanzu dai muna Najeriya kan batun tsaron, inda wasu 'yan bindiga suka ce sun gaji da riƙe wani dattijo da suka sace akan hanyar sata zuwa wani aiki na musamman da aka ce Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tura shi tun cikin watan Oktoban da ya gabata. A gobe Alhamis ne kuma wa'adin da 'yan bindiga suka ɗiba don a kai masu ƙarin kuɗin fansar dattijon zai ƙare. Hakan dai ya biyo bayan biyan kuɗi naira miliyan 16 da iyalansa suka gagganda suka yi. Amma kuma 'yan bindigar suka nemi a kai masu ƙarin wasu kuɗin da sabbin babura. Al'amarin da ya jefa iyalan da 'yan uwan dattijon cikin mawuyacin hali. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Hankali na can tashe dangane da halin da Alhaji Bashir Abara Gumi, wani ma'aikacin gwamnatin tarayya da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, yake ciki, wanda 'yan bindiga suka sace kuma suke garkuwa da shi tun kimanin watanni 4 kenan.
Ga mata bakin Mashkur Bashir, babban ɗa ga wannan dattijo.
Muna cikin tashin hankali, ni da ƙannena da mahaifiyarmu, ƙannen shi da sauran 'yan uwa da duka masoya, ba wanda hankalin shi ke kwance gaskiya. Ana nan dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Sakamakon bidiyon da su waɗannan 'yan bindiga suka sake nashi, sun sake bidiyon shi yana bayani, kuma a cikin bidiyon da suka sake su sun kai ƙarshen sun gaji da riƙe shi. In dai ba mu kawo wannan abun da su suke buƙata ba, to zuwa gobe Alhamis ba za mu sake ji daga gare shi ba. Za su kashe dukkanin wayoyin shi kuma za su kashe kowace alaka tsakanin mu, kuma suna alwashin za su ɗauka ran shi.
To me suke buƙata a kai?
Yanzu suna bukatan a kai musu babur guda biyar da naira miliyan 15. Sun ce in dai ba a kai musu ba, to za su hallaka shi.
Wannan dai wata sabuwar buƙata ce 'yan bindigan suka sake gabatarwa.
Dan mu lokacin can mun kai naira miliyan 16. Bayan kwana 2 suka kira suka ce su ba sa son wannan naira miliyan 16, ba abin da zai musu. A cika musu naira miliyan 45 da kuma babur guda 10. Haka dai muka ta roƙonsu, muka ta roƙonsu, har dai muka samu Allah ya sa abun ya yi sauƙi har muka zo yanzu matsayin da ake.
To yanzu ya kenan?
To duka komai da muke da shi mun riga mun saida shi akan wannan abun da muke ci. Muna neman taimakon gwamnatin jihar Zamfara da majalisar dokoki ta jihar Zamfara da su suka sa shi aiki da masu faɗa a ji da su taimaka su yi muna ƙoƙari su fito muna rayuwar shi.
Dangane da yadda aka sace mahaifin nasu kuwa, sai Mashkur Bashir ya ce.
Ya faɗa hannun 'yan bindiga sakamakon aikin da nan majalisa dokoki ta jan jihar Zamfara suka sa shi. Akan hanyar shi na zuwa Abuja zai je ya musu wani aiki. To Allah bai kaddare ya kai Abuja ba. Yana zuwa Tsafe Allah ya kawo musu wannan ibtila'in. Aka buɗe mu motar wuta, shi kaɗai aka samu aka tafi da shi. Sauran sun samu sun tsira. Tsawon wata 4 yanzu haka ba wani taimako da aka ba mu. Mun nema taimakon gwamnatin jihar Zamfara, mun nema taimakon majalisa, amma ba wani abu da suka yi.
Yayin da muka tuntuɓi a kawo majalisar dokokin jihar ta Zamfara, Mahmud Aliyu, ta waya kan wannan batu, ya ce ba shi da izinin yin magana da mu a hukumance. Sai dai duk da haka ya ce mu kira shi bayan awa 2:30, amma kuma ko da lokacin ya yi mun yi ta buga layin wayar tasa amma kiran baya shiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji tsokacin masana kan dokar Majalisar Dokokin Jihar Kano ta cin taron masu zubar da shara a kan titi.
Ila wannan idan ba dokan ya gani ba ko kuma ya ga an hukunta wani na kusa da shi, ila shi ba zai ma yi tunanin cewa abin da yake ba daidai ba ne. To ina ga wannan za ta yi tasiri wajen faɗakar da mutane yadda ya kamata su dinga killace wannan ɗin muhallinsu kuma su daina zubar da abubuwa ko yin bayan gida inda bai kamata ba ko fitsari ko makamancin haka.
To sai ku kasance tare da mu akan mitocin da aka saba. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi Kamaru, inda a jerin kiraye-kirayen da ake yi wa shugaban ƙasar Paul Biya da ya sake tsayawa takara a zaɓen bana. A wannan karan kuma wasu jam'iyyun hamayya huɗu ne suka fito fili suka bayyana goyon bayan su ga shi shugaban. Jam'iyyun sun bayyana haka ne a wata ganawa da suka yi da ministan harkokin cikin gidan ƙasar Paul Atanga Nji. Waɗannan dai su ne kaso na farko na jam'iyyun da suka fara bayyana kansu. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Zawarcin shugaban ƙasa mai ci ya fara daga jerin ɗimbin jam'iyyun da suka ambaci kansu da suna jam'iyyun hamayya ne. Irin wannan lamarin na dinga faruwa a duk sanda zaɓen shugaban ƙasa ya ƙarato a Kamaru, inda akasarin jam'iyyun da suka ga cewa ba za su iya amsa kira ba, sa'an nan kuma akasari ba su da wakilci ko ɗaya a majalisu ko kuma a ƙananan hukumomi, sai su bayyana cewa sun miƙa goyon bayansu ga shugaban ƙasa mai ci, wanda kuma a yawancin lokuta yake dinga yi musu tukuici daga bisani. Daga jerin waɗannan jam'iyyun akwai UPC reshen Jean Robert Bapooh Lipot, wanda shine sakataren jam'iyyar, yana cewa.
Nous sommes très ravis des militants et sympathisants de notre population du Cameroun Pour lancer un appel invitant le président Paul Biya à se présenter candidat aux élections présidentielles de 2025.
Ya ce su magoya bayan jam'iyyar Union des Populations du Cameroon da duk waɗanda suke ƙaunarta suna murnar yin kira da gayyata ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya fito ya sake tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2025.
Nous pouvons également réaffirmer notre soutien, soutien qui est inscrit depuis 1992 dans l'alliance UPC-RDPC.
Har ila yau kuma za su sake jaddada goyon bayansu game da ƙawancen da yake a rubuce tun shekara ta 1992 tsakanin jam'iyyarsu UPC da RDPC mai mulki.
Nous avons la ferme conviction que dans un contexte international très mouvementé, le président Paul Biya est le seul à remplir toutes les conditions nécessaires pour sauvegarder l'unité et la souveraineté du peuple.
Har ila yau kuma suna yaƙinin cewa a irin wannan halin da abubuwa suka birkice a duniya, shugaban ƙasa Paul Biya ne kaɗai ya cika dukkanin sharruɗa na kare haɗin kan 'yan Kamaru da martabansu. Wata jam'iyyar da ta ɗaga muryarta domin a san matsayinta game da shugaban ƙasa Paul Biya ita ce PCRN reshen Robert Konan, wanda shi ne ya kafa ta, sa'an nan kuma ɗaya ɓangaren da Cabral Libii yake riƙe da shi, shi ne kuma ɗan gani kasheni a hamayya da gwamnati, kuma shi ne kakakin jam'iyyar. Mai magana da yawun jam'iyyar reshen da yake ƙawance da gwamnati cewa yake yi.
Le PCRN demande à son Excellence Paul Biya, président de la République, chef de l'État, de se porter candidat à l'élection présidentielle de 2025.
Ya ce jam'iyyar PCRN na nema ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya fito ya tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2025, kuma sun ɗau alwashin nuna goyon bayansu ga takaran shi, wanda shi Paul Biya a ganinsu tamkar inshora ce ta kowane hatsari.
Prenons l'engagement de soutenir sa candidature
Ƙari kuma akan wannan kira ita ce ta MDR, wadda shugabanta Daisalati Ganatasi ya tunatar da jama'a inda yake cewa.
Le MDR, c'est une évidence, puisque nous sommes des alliés depuis fort longtemps.
Ya ce a jam'iyyarsu ta MDR wannan tabbataccen abu ne, su ne suka fara ƙulla ƙawance da RDPC a shekara ta 1992 bayan an gudanar da farkon zaɓen 'yan majalisar dokoki da ya ƙunshi jam'iyyu barkatai.
Nous sommes même le premier allié du RDPC.
Saboda haka suke tunawa kamar yadda suka fara yi tun baya da su jaddada wannan ƙawancen tasu bisa ga irin halin da ake rayuwa a ciki a wannan lokacin a ciki da wajen ƙasa. Muna iya cewa a yanzu wanda ake ta aika wa saƙonnin kira da ya fito takara na ta tattara kiraye-kirayen ne gabanin ya yunƙura ya ba da karɓaɓɓiyan amsa ko kuma godiya kawai game da ƙaunar da aka nuna mishi ya ja da baya daga bisani, abin da kuma a ganin tarin masu sharhi a fagen siyasa zai yi wuya kare da kiran sallah. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To har yanzu dai muna kan batun siyasar, amma wannan karan a Najeriya, inda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar bisa ga dukkan alamu fagen siyasar jihar na ci gaba da ɗaukar ɗumi. Sakamakon wasu kalamai da yanzu ke fitowa daga bakin tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i da kuma gwamna mai ci Sanata Uba Sani. Shi dai gwamna Uba Sani, yayin wata hira da ya da wani gidan talabijin na ƙasar, ya yi watsi ne da sukar da wasu 'yan siyasa ke yi akan manufofin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Sai dai a martanin da ya mayar, Malam Nasir El Rufa'i ya ce yana mamakin yadda Sanata Uba Sani ke babatu wajen kare manufofin shugaban ƙasar. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kaduna.
Shi dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, a wani takaitaccen rubutu da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, ya ce yana mamakin yadda gwamna Uba Sani ke fitowa yana kalamai da ke nuna rashin kwarewa, inda ya ce lallai kuɗaɗen da gwamnatin Tinubu ta baiwa jihar Kaduna na naira biliyan 150 a cikin watanni 18 kamata ya yi a fito a yi bayanin yadda aka yi da su. Sai dai bisa ga dukkan alamu kalaman da tsohon gwamnan ya yi sun janyo zazzafar muhawara a jihar Kaduna, inda magoya baya daban-daban ke ci gaba da tsokaci kan wannan batu. A cewar wasu daga cikin magoya bayan gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, waɗannan kalamai da tsohon gwamnan ke yi tamkar soki burutsu ne. Muhammad Lawal Shehu da ake wa lakabi da Molash shine shugaban karamar hukumar Soba, wanda ke cewa.
Duba da yanayin irin yadda ya bar jihan a cikin wani halin na yanayi na kakanikai, hali na ɗaurin minti. Saboda haka idan har shi gwamna Uba Sani zai je ya nemo tallafi, wannan abin ya taya ma murna ne, tunda ba bashi ya je ciwo ba.
To amma shi ya ce kamar shi gwamna mai ci Malam Uba Sani kamar yana zaƙewa wajen kare manufofin shugaban ƙasa.
Ai shi ke babbaɗanci. Mun ga yadda a baya ake tsugunawa a gaishe da manya da safe, sannan kuma da rana a kai su kotu. Yanzu duk ɗan jihar Kaduna ya san yana cikin kwanciyar hankali, har mamaki Muke yi ta ina gwamna yake samun kuɗi inda ake ayyuka, ga sunan an yi kilomita kusan 1000, ga asibitoci nan ana gyarawa, ga makarantu ana gyarawa.
Ba kwa fargabar cewa da ya yi al'ummar jihar Kaduna a nan gaba za su yanke hukunci?
Kana magana al'umma ne waɗanda aka rushe musu gidajensu, kana magana al'umma ne waɗanda kwanaki ba su iya fitowa su yi sana'ansu. Saboda haka waɗannan al'umman ƙwarai su za su yanke hukunci, kuma sun san wanda ya rusa musu gidaje, sun san wanda ya hana su fitowa sallah, sun san wanda ya takura musu, wanda ya kori 'ya'yansu da iyayensu a wurin aiki.
To sai dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar na ganin kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya yi da suka shafi jam'iyyar da kuma gwamna mai ci Sanata Uba Sani na kan ka'ida. Barista Muhammad Ibrahim Zaria na ɗaya daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ina cikakken goyon bayan abin da shi Malam Nasiru yake faɗi akan jam'iyya da kuma wanda ya gaje shi. Shi ko wanda ya gaje shi, shi ya zaɓa ne kawai. Domin wani suna tare, akwai abin da wanda ya iya mishi 1/50 ɗin abin da Malam Nasiru ya mishi, in akwai shi kenan, bismillah. A tsari yadda muke a ƙasar nan, duk wanda kaga an ɗauko an bashi yayi gado an bashi magaji, kai ka san ba ƙaramin kusanta ake da shi ba. Malam Nasiru gwamna ne, kai mishi political advisor. Malam Nasiru gwamna ne, ka zo ka samu sanata ƙarƙashin mulkin shi. Malam Nasiru gwamna ne kuma ka zo ya ka gaje shi. A siyasance ai butulci kuma alhaki kwikwiyo ne, tana bin kowa kaman gobe ne.
Rashin jituwa da ake zargi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da kuma gwamna mai ci Sanata Uba Sani na ƙara fitowa fili ne yayin da ake ci gaba da tsare wasu mukarrabai na tsohon gwamnan a gidan yari kafin su iya cika sharuɗan beli da kotu ta ba su. A tuhumar da ake musu na aikata almundahana a zamanin gwamnatin Nasir El-Rufa'in, zargin da waɗanda ake tuhumar suka musanta. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya sai kuma na muhalli, inda hukumar da ke lura da hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta fitar da rahoton ta na shekarar 2025 da ya nuna cewa za a samu jihohi da dama a yankin arewacin ƙasar da za su fuskanci ƙarancin ruwan sama a farkon damuna mai zuwa, yayin da wasu jihohin kudu za a samu faduwar damunar da wuri. Malam Umar Sani Anka ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli a Najeriya ne, ya kuma yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani game da wannan hasashe.
Ba abin mamaki ba ne a ganin yadda aka samu sauyin yanayi a duk ma duniya baki ɗaya. So saboda haka na Najeriya ba sabon abu ba ne. Kusan yadda aka faɗi wannan abin ya zo kusan daidai da abin da ake tunani na da ya faru na bara. Taraba da Plateau kaga aka ɗan sha kamar abin mamaki, matsalolin da aka samu ana cikin damina aka samu gonakin shinkafa suka ƙone kamar an yi gobara a ciki. Saboda haka jihar Plateau ma kaga aka samu wannan ƙarancin ruwa ɗin a tsakiya ana cikin tafiya. Allah ya kaddara mun samu cewar gashi an ga me zai iya faruwa.
Ko wannan rahoton na nuna za a iya samun fari duba da cewa daminar ba za ta faɗi da wuri ba a wasu sassan Najeriya?
Idan ka ce haka ba kai laifi ba, wanda idan ba ɗauki mataki ba kaga cewa za a iya samun matsaloli. Domin me wasu za a fara da wuri kuma ba zai kai inda ake tunani ba, wasu kuma zai zo a makare. Kaga in ba an sake lissafi ba, in aka bi yadda ake ɗaukar damuna kawai yadda aka saba, to kaga za a iya samun fari, kuma an samu fari dama ana cikin kamfar shi abinci ɗin domin akwai talauci sosai. An samu matsalar tsaro, to kuma tattalin arzikin ya yi tsamari, mutane da dama da ba ma sana'a su ce ta siyan kayan abinci su ɓoye ba har sun koma wanda ba sana'a sa bace wannan. Darajar naira mu tana karyewa, su saboda haka koyaya aka ɗebi abincin da muke iya ci a nan aka kai Ghana ko aka kai Nijar ba a samu da yawa ba ana ɓoyewa.
Waɗanne abubuwa ne ke janyo irin wannan lamari da ake samun kamar yawan ruwan sama har ambaliya kanta, wani lokaci kuma a samu ƙarancin ruwan a shekara-shekara haka?
To shi wannan magana cewa na sauyin yanayi da shi yake kawo irin waɗannan matsaloli. Da farko in ka kalli misali, in ka kalli ɓangaren arewacin Najeriya, ana yawan sare bishiyoyi. Tafkunan da suke ake ganin su ne suke ake jan ruwan su koma sama sun kafe a sakamakon haɗama ce da muke da ita. Misali za ka ga mutum ya sai gona, maimakon ya ɗauko inda za a yi mai zane a wasu bishiyoyin sai a ce a kwashe bishiyoyin gaba ɗaya, filin ake buƙata. Mu kula da cewar bishiyoyi Da kuma rafuffukan da muke tarewa muna hana ruwa ya taru saboda sakamakon gine-gine da muke yi akan hanyar ruwa da sauransu, muna zirarar da ruwan, wannan yana taimakawa wajen samun matsaloli da sosai a muhalli ɗin.
Shin kamar wace shawara ce kuke da ita ga manoma da ma waɗanda ake ganin wannan lamari na kamfan ruwan sama da za a samu da wuri zai iya shafar su?
To na farko dai shawara na farko shine a ɗauki wannan shawarwari da suka bayar da kuma kashedi da aka yi da mahimmanci. Gurin da aka ce ana ganin za a samu kamfan ruwa, a samu iri ɗan wuri wanda kafin za a rage tsawon jiran ruwa ɗin, kafin ka ce me a samu shinkafa ko dawa ko gero ɗan wuri wanda za a iya samun shi cikin aminci ba tare da an jira ba. Na biyu, guraren da za su iya yin noman rani suke noman rani kuma suke noman damina. So su shirya cewar za su iya ƙarasa kula da amfaninsu kamar yadda aka saba da noman rani.
Malam Umar Sani Anka kenan ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli a Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, in kuka je shafin namu na bbchausa.com za ku karanta labaran da muka wallafa muku. Kuma yanzu haka babban labarin muna cewa Trump ya ce yana son ƙwace iko da Gaza sannan ya raba Falasɗinawa a ƙasashen Larabawa. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Ƙungiyoyin Premier League sun kashe kimanin fam miliyan 370 a cinikayyar 'yan ƙwallo da aka yi a watan Janairu. An samu ƙari fiye da hada-hadar da aka yi a bara. Manchester City ce kan gaba a yawan kashe kuɗi wajen sayan 'yan ƙwallo tsakaninta da ƙungiya 19 masu buga Premier. A Janairun nan City ta ɗauki 'yan wasa biyar da yara da ɗan ƙasar Spaniya Nico Gonzalez da na tawagar Masar Umar Marmoush, da na Brazil Victor Reis da na Uzbekistan Abdulkadir Khusanov da na Saliyo Juma Ba. Mikel Arteta ya ce ya ji takaici da bai ɗauki ɗan ƙwallo ko da ɗaya ba, yana kuma fatan bai ganganci ba. Gunners ta so ta siyo ko da gurbin mai cin ƙwallo ne ko a bata aro. Sakamakon da Gabriel Jesus ke jinya tun bayan raunin da ya ji a wasa da Manchester United a FA Cup ranar 12 ga watan Janairu. Arteta ya yi ƙoƙarin ɗaukar Ollie Watkins na Aston Villa amma ba sallamar masa ba. Yanzu dai Arsenal za ta ci gaba da wasanni ba tare da tsayen lamba tara ba. Hakan ya sa za ta ci gaba da dogaro da Kai Havertz. Idan an jima ne Newcastle United za ta karɓi bakuncin Arsenal a wasa na biyu a Carabao Cup da za su ke cere na St James's Park. A wasan farko da aka Emirates cikin watan Janairu, Newcastle ce ta yi nasara 2-1. Wasa na uku da za su fuskanci juna a bana bayan Newcastle da ta ci Gunners ɗaya mai ban haushi a Premier League cikin watan Nuwamba. Yau ne za a buga zagayen kwata final a Copa del Rey tsakanin Leganes da Real Madrid. To sai dai Real din za ta yi karawa ba tare da Kylian Mbappe da Jude Bellingham ba kamar yadda Carlo Ancelotti ya sanar. Za su bi sauran masu jinya a ƙungiyar da ya da Eduardo Camavinga da David Alaba da Antonio Rudiger da Eder Militao da kuma Dani Carvajal. Mbappe, kyaftin ɗin tawagar Faransa mai shekara 26, ya ci ƙwallo 21 daga kara 33 a dukkan fafata tun bayan da ya koma Spain daga Paris Saint-Germain kan fara kakan nan. Daga ƙarshe Emma Raducanu ta yi ban kwana da gasar ƙwallon tennis ta Abu Dhabi Open zagayen farko. Ta sha kashi da cin 6-3 da 6-4 a hannun Marketa Vondrousova.
To a gaishe da Muhammad Abdu. To anan muna miƙa ta'aziyyar mu ga abokiyar aikin mu Nabeela Mukhtar Uba bisa rasuwar mahaifiyarta Hajiya Asma'u Muhammad Haruna, mai shari'a a kotun Nomansland a jihar Kano, wacce ta rasu a jiya da daddare, kuma za a yi zana'idar ta a yau da safe a Kanan. Da fatan Allah ya ji kanta da rahama ya kyautata namu ƙarshen. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin editan mu Aliyu Abdullahi Tanko da ya haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa insha Allah nan da mintuna 30 za mu sake kasancewa tare da ku a cikin shirin hantsi.